Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Yanzu Najeriya da Allah zai kawar mana da waɗannan azzaluman. An fahimta jama'a? A samu wanda in ya zama shugaba ba zai kawo wani development ba, amma ba zai zalunci ba. Duk budget ɗin da aka yi a aiki da shi kawai, amma kai ya ƙara wani abu. Shikenan. In ɗan Najeriya ya samu haka, ya samu me? Ya samu nasara. Shine tuwon da aka dafa dan ka ci, a baka ka ci. Kada saboda mugunta a bashi ya riɓe, a zubar, kai ka kwana da yunwa. Abin da ake mana kenan yanzu. Kuɗi ne aka tattale su don suwa ne, sai mutum ɗaya tattara sai je aje, sai rasa yadda zai da su. Sai ka je ka ga ya gina gida, wai yana da bedroom guda biyar, wai ɗakunan kwana guda biyar. Yau in ya kwana nan, gobe sai ya kwana can, jibi in ya kwana can, gata sai ya kwana can. Kaga in ka karanta Ɗan Maraya a waƙar shi, ya zama me? Ya zama mahaukaci. Sai ka je ka samu matar shi ta tara yar bebi, yar bebi, yar bebi ta ul, ta tara su da yawa akan gado. In za ta kwanta sai ta jawo wannan ta runguma, ta jawo wannan ta sa a bayanta. In ka kalle ta, ta zama me? Ta zama mahaukaciya. Kuɗin ne an rasa yadda za a yi da su. A daidai lokacin da waɗanda aka kwashe wa kuɗin suna nan suna neman me za su ci, suna neman me za su sha, suna neman ina za su sa 'ya'yansu makaranta. Talaka ya haƙura da komai, amma abin da yake nema basic amenities: ruwa, wuta, asibiti, ilimi, titina. Waɗannan abubuwan kawai talaka yake nema fa. Har ya mutu ka a bashi kansila, amma a bashi waɗannan abubuwan. Har ya mutu kar a kira shi gidan gwamnati, ka a kira shi wani ceremony, amma waɗannan abubuwan da ya same su kawai yake so. Kuma abin takaicin, ana fitar da kuɗin waɗannan abubuwan. Don haka da muna makaranta, in aka ce an yi budget, malamanmu har sai su zo aji ana ta murna, ana ta analysis na budget. Yanzu ba kana da ma ka ji za a yi budget ɗin, kashe rediyon kake yi. Ba ka san ba abin da zai amfane ka, saboda da an aka ce an yi budget, sai malaman su zo suna ta analysis, har yaron da ya gano budget ɗin da aka yi akan ilimi sai a yi mishi tafi, sai a bashi kyauta, saboda an san cewa nan da ɗan lokaci kaɗan za a ga an zo an kawo mana sababbin kujeru, an zo an yi wa aji fenti. In kun tafi hutu kun dawo, za ku zo ku ga sababbin azuzuwa, za a zo a kawo muku littattafai kyauta, za a kawo muku abubuwa saboda wannan budget din. Don haka za a ga malamai suna ceremony, ana celebrating, ana murna, ana maraba, jiya shugaban ƙasa ya budget. Yanzu ba wanda yake murna wani budget da ake yi, saboda ka san cewa budget din in zai zo, zai zo da bala'i ne. Yanzu budget din bana dai kaga da abin da ya zo. Man fetur din naira 65, sun zo sun ce nawa? Sun ce 140. Yanzu ɗan Najeriya yana fatan ne a bar mishi man a 140 ya gan shi. Yanzu an daina magana neman ragi. In ka natsu da kyau, ana neman ina man yake a 140 ɗin. Wannan shine halin da muka samu kanmu. Shi yasa ran nan wasu comrades, yau kwana 3, su Balaraba Musa sun yi taro a Lagos, aka sa su live a LTV, tashar Lagos, suna bayani. Shi ne wani ya miƙe ya ce, "Look, gwamnati, ku daina ɗaukan cewa duk da zaran kun kai mulki kun fi kowa ilimi, kun fi kowa basira. Ku daina ɗaukan cewa kuma critics, masu suka, kawai maƙiyanku ne." Ya ce ku rinka sauraron me ake cewa. Ya ce mai yiwa da haka ku amfana, amma duk wanda ya criticizing shi kenan maƙiyi ne. Ya ce shi yasa gashi nan an yi shiru an bar muku, kuma komai ya dagwalgwale. Maƙiyinka wani lokacin ya zo zagin ka, garin zagin ne zai ce, "Da Allah duban shi, ya sa rigar da bata dace da hular ba." Goban za ka fito sai ka tsaya ka dubi wadda ta dace da hular. Ina ce ba za a yi maka wannan gorin ba a wurin ɗaurin aure? Saboda haka ya zama ba su da fasaha. Kawai wai su abin da suke so, suna son praise singers waɗanda za su zo su yabe su, zuwa ce ka ai ana jin daɗin abin da kake, an yaba, an yi kaza, an yi kaza, a halin ƙarya ne. Kai ka san ƙarya yake, shi ya san ƙarya yake faɗi game da kai. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.